أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin shiryawarsa da ke so muka haɗu wannan ƙasa ta Benin Republic, cikin babban birnin ƙasar wadda aka fi sani da Cotonou. Kuma Allah ta'ala ya kaddara cewa daidai wannan lokacin ne lokacin da za mu haɗu mu tunatar da kawunanmu abubuwan da za su amfani mu duniyarmu da lahiranmu. Ba zan tsawaita a muƙaddima ba, kai tsaye abin da nake so ne magana a kansa wani abu ne yana da sauƙi, amma kuma aikata shi na da wahala. Abin da na sa sai aikata shi na da wahala saboda 'yan kaɗan ne ake iya samu suna iya ɗabbaka wannan abin. Kuma tabbas idan ba tare da ɗabbaka shi ba, to zan iya ce wala Allah ba za a tabbatar da cewa mutum yana da imani ba, saboda tafiya suke da imani. In kuma mutum ya rasa imaninsa, ana jiya masa tsoron zai iya rasa samun aljanna, saboda annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, yana cewa: "La tadkhulul jannata hatta tu'minu." Har abada ba za ku taba shiga aljanna ba har sai kun imani. Kaga wannan la, wannan gurin, wannan harafin ta kore samun aljanna gaba ɗaya. Sai manzan Allah ya togaciya da harafin hatta, cewa har sai in kun yi imani. To imanin kuma ba a samun imanin sai in yana tare da bayanin da za mu yi magana a kansa. Muna son mu yi magana game da kunya da falalatta. Idan mutum ba da kunya, to ya rasa wani abu na imani, saboda imani da kunya haɗe suke. Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana: "Alhaya'u minal iman." Kunya tana daga cikin imani. Idan mutum ya rasa kunya, ya rasa wani ɓangare na imaninsa, kamar yadda annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu ya faɗa mana. A wata rawaya manzo Allah yana cewa: "Innal haya'a wal imana qaranan jami'a." Yace kaga kunya da imani haɗe suke, suna kusa da juna, suna manne da juna, kamar 'yan biyu ne su, tagwaye ne. Idan an ɗaga ɗaya daga cikin, to ɗayan ma kuma an rasa. Idan babu imani, to babu kunya. Idan kuma babu kunya, babu imani. Sabida imani ko kunyanka ita ce za ta ɗora ka kan hanyar da zai sa ka yi imani, ka aikata abin da Allah ta'ala yake so. Kunyanka ita ce za ta ɗora ka kan imani, ka gujewa abin da Allah ta'ala baya buƙata. Saboda haka idan ka rasa imani ko idan ka rasa kunya, ka rasa imani. Idan kika rasa kunya, kin rasa imani. Kamar yadda idan mutum baya da imani, baya da kunya. To malamai sun yi ta'arifin imani ta'arifi da abinan kunya ta'arifi daban-daban. Amma abu mafi kusanci abin da malamai suka ce, idan ka ji an ce kunya, wata ɗabi'a ce wacce za ta nesantar da kai daga aikata munanan ayyuka, wacce za ta nesantar da kai daga aikata ayyuka da suke ƙaskantattu, wanda su ƙaskantar da rayuwanka. Ɗabi'a ce wadda za ta kwaɗaitar da kai game da aikata ayyuka masu kyau.
Ɗabi'a ce wacce za ta yi ƙoƙarin hana ka takaitawa daga inda ake son ka tsawaita, za ta hana ka tsawaitawa inda ake son ka takaita. Ala ayyati hal, kunya ɗabi'a ce wadda take ɗora mutum kan aikin alkhairi, ta nesantar da shi daga mummunan aiki. Da shi idan mutum ya rasa ta, aka neme ta a jikin mutum ba a same ta ba, to shi kenan duk wani abin da ake buƙata mutum zai iya aikatawa. Shi yasa annabin rahma, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mana wannan kunya ba al'umman nan kadai Allah ta'ala ya ce mu kasance masu kunya ba, hatta al'umman da suka gabace mu gabaki ɗaya, babu wata al'umma da ta gabata sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya tura manzo cikin wannan al'umma. Kuma daga cikin abin da manzon ya karantar, ya karantar da kunya. Idan mutum bai kunya, shine yake da daman aikata duk wani nau'in abin da yake iya aikatawa. Shi yasa manzon na cewa inna mimma adraka nas min kalamin nubuwa al'ula, ya ce idza lam tastahi fasna ma ashit. Daga cikin abin da mutane suka rizka suka samu daga cikin maganan annabawa da suka gabace mu, annabawa na farko, ya ce idan baka jin kunya to ka aikata duk abin da kake so. Idza lam tastahi fasna ma ashit. Idan baka jin kunya, idan baka san me ake ce ma kunya ba, to rayuwar nan kai duk abin da kake so. Kaga nan zai karantar da kai cewa kunya ita ce za ta hana ka aikata abin da ko da ko ranka yana so, tunda wannan abin Allah da manzansa ba sa buƙata, ba sa so, kunya sai ta hana ka aikata wannan abin. Amma idan ka rasa ta, shi zai sa duk wani nau'in abin da ake yi na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala a duniya sai ka tabbatar. Idan ka ga mutum na tafiya da budurwa, ya riƙe hannunta ko ya ɗora hannunsa a kafadarsa, ko suna kafaɗa da kafaɗa da shi suna tafiya, bai damu da waɗanda ke kallonsa ba, bai damu da cewa al'umman duniya na ganinsa ba, bai damu da cewa mala'iku na rubuta abin da yake aikata ba, to wallahi bai da kunya. Idan ka ga cewa kuma mutum bai yi ba, yana da kunya, kunyan sai sa ya aikata abin da imani ke bukatan ya aikata. Kana iya gani zuciyarka tana so abin da zaga kai matashi ne, shi matashi ne, duk wani abin da matasa ke so kai ma za ka iya aikatawa. Za ka iya sanya duk irin kan da kake so, kai ma ka fita irin fitan da ake yi, ka je kai duk abin da kake so inda kake so, amma sabida kunya sai ka ki aikatawa, to alaman imani ne. Amma idan babu kunyan, alaman baka da imani ne. Ka gaya min cewa wanda ya ɗora hannunsa a kafadar budurwar da ba muharramansa ba ce fa, shin akwai kunya tattare da shi? Babu. Akwai imani? Babu. Saboda imani yana hana aikata wannan kamar yadda kunya take hana aikatawa. Ana santu ma'i? Kaga saboda haka yana karantar da mu cewa kaga ita wannan kunyar, idan mutum bai jin kunya to yana da daman aikata duk wani abin da yake so a rayuwar nan, babu wanda zai ce mai kala. Amma tsiyar abin, duk wani abin da kake akwai ranar ƙin dillanci. Za mu haɗu gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Idan an haɗu lokacin za ka gane ashe rashin kunya ba abin yi ba ne, rashin kunya ba kyakkyawar aba ba ce a rayuwar mutum. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka abin da ake so ga duk wani musulmi, namiji yake ko mace, ya kasance mai kunya. Ita wannan kunyan tana da falala a rayuwar musulmi, duniyarsa da lahirarsa. Daga cikin falalar kunya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya fada mana cewa babu wani abin da kunya ke shiga ciki, in dai a rayuwar ta duniya ce, wadda daga wannan zaka iya samun lahira, in dai da kunya ciki, to kunya tana shiga sai ta ƙawata wannan abin, abin ya yi kyau, ya birge. Shi yasa malamai suka cewa kunya ita ce mafi abin da idan mutum yana da shi yana da abin alfahari. Babu alfahari da mutum zai ƙawata kansa da shi irin yayi alfahari da kunya.
Amma idan mutum baya da kunya, bayi da wani abin da zai alfahari, duk wani alfahari, sawa'un namiji ne ko mace, in dai babu kunya, to babu abin da mutum zai alfahari. Musamman yau mace, duk alfaharin mace a ce ta saka duk irin nau'in kayan da 'yan uwanta mata suke sakawa, ba shi ne ba? Ta yi ado, ta sanya sarka, ta kawo awarwaro, ta kawo wa'annan, ba alfaharinta kenan ba? To babin alfahari ba ne a gurin mace. Mace ta yi alfahari da kunya, kai ma namiji ka yi alfahari da kunya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya muna, ya ce, ma kana al-fuhsh fi shay'in illa shana, wa ma kana al-haya fi shay'in illa zana. Ba za ta ba samun rashin kunya a wani abu ba sai iya muna na wannan abu. In dai abu aka sanya rashin kunya ciki, duk yanda ake ganin cewa kyakkyawar abu ne, tunda an samu rashin kunya, to rashin kunyan zai muna na wannan abun. Amma idan an samu kunya a cikin abu, sai kunyan ta ƙawata wannan abu, sabon yayi kyau, ya burge duk wani abin da mutum zai. Da shi kunya, idan mutum na son ya ga abin zina, adon da zai yi wanda ya kamata ya yi alfahari da shi, babu ado irin ado na kunya. A ce mutum yana da kunya a rayuwarsa. Jama'a, muna fahimta? Abu na ɗaya kenan daga cikin falalar da kunya take da. Idan kana da kunya, to ka samu abin da za ka kai alfahari da shi duk inda kake so, duk kuma inda ka shiga, matukar akwai kunya, to kana da abin alfahari. Amma idan babu kunya, wallahi baka da abin alfahari. Haka ma ki sani, idan baki da kunya, baki da abin alfahari. Allah ta'ala ya samu dace. Akwai wani sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wata rana manzan Allah ke ce mishi yana da wasu ɗabi'u guda biyu Allah yana so. Sai sa malamai suka ce daga cikin falala wadda kunya take da shine kunya ɗabi'a ce wadda Allah yake so. Manzan Allah ce wannan sahabin Ashaj Abdul Qais, manzan Allah ce masa, inna fika la khulqain, a wata ruwa inna fika la khaslatayn. Lalle kai tattare da kai akwai su ɗabi'u guda biyu, yuhibbuhum Allahu, Allah ta'ala yana son su. Ɗabi'un nan guda biyu Allah ta'ala yana son su. Kaga duk wani abin da za ka yi ya kasance Allah ta'ala yana so a matsayinka na musulmi, dole ya kamata ka yi. To wa'annan ɗabi'u ne guda biyu wanda manzon Allah ke gaya wa Ashaj Abdul Qais, kana da wannan ɗabi'un, Allah yana son su. Yace sai cewa manzon Allah, wa ma huma? Manzon Allah, wasu ɗabi'un ne ban san su ba, gaya min su in san su saboda in tabbatar. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce masa, na farko alhilm, kana da haƙuri, kana da juriya. Abu na biyu maza ce wal haya, kana da kunya. Kaga wayannan ɗabi'un nan guda biyu, da haƙuri da kunya, ɗabi'u ne waɗanda Allah ta'ala yana son su. Idan ko kana da ɗabi'ar da Allah ta'ala yake so, kuma ka tabbatu akan wannan ɗabi'ar, alama ce da ke nuna Allah ta'ala yana son ka. Idan Allah ta'ala kuma ya so ka, sai Allah ya sanya soyayyanka a zuciyar mutanen duniya, sai ka ji kowa yana son ka, yana ƙaunar ka. Amma idan an rasa haƙuri, aka rasa kunya tattare da mutum, wallahi babu mai son shi. Sai mutum ya ga alamu cewa kamar an tsane shi, ba tsananka aka yi ba, ɗabi'unka ne ba su da kyau. Ɗabi'unka ne ba su da kyau, babu kunya tattare da kai, babu haƙuri tattare da kai. Ana son mutum ya zama mai haƙuri. Wallahi ba za ka taɓa cimma gaci ba idan ka sa abu gabanka kana son ka cimma gaci a wani gurin, sai ka hada da haƙuri. Idan babu haƙuri, ba za ka taɓa cimma abin da ake buƙata ba. Inda haƙuri ne kaɗai ake iya samun abin da ake buƙata. Ba Bahaushe ma yakan ce mai haƙuri shi ke dafa dutse ya sha romonsa, amma tsakani da Allah kowa ya san ba a dafa dutse a sha romo, ko ana dafa a sha romo. Amma ana nuna wa mutum yanda za ka iya ka yi haƙuri da a ɗoran dutse a kan wuta, duk tsananin tsawon lokacin da za ka yi kana jira har sai in ya fidda romo. To tsananin yadda za ka iya jurewa duk wani abin da za maka, duk iya zafinsa ba za ka maida ba, Ka yi haƙuri saboda Allah, to alama ce da ke nuna cewa eh, kai Allah ta'ala yana son ka. Sa'an nan kuma duk wani yanayi za ka iya zama da kuma koda wani irin mutum ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, alhaya, kunya. Alhaya, idan ka ɗabi'antu ɗabi'a ta kunya, wallahi sai ka ji cewa kowa yana son ka. Amma idan babu kunya tattare da kai, ka kasance duk wata kalma kana iya faɗa, duk wani yanayi kana iya fita cikin al'umma, babu abin da ya sha kanka, ko da me za a faɗa kanka ba damuwarka bace ba, to wallahi kana da wahala, kana tattare da wahala. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya ɗora mu kan daidai. Daga cikin abubuwa na amfani da kuma falala wadda haƙuri take da, kunce kunya take da, malamai suka ce kunya ɗabi'a ce ta ɗabi'ar musulunci, kuma kunya ɗabi'a ce wadda take miftahu darus sa'ada, mabuɗin gida ko ɗakin kuɓuta, ɗakin samun tsira, gidan samun tsira, babu irin kunya. Idan mutum ya samu kunya, to ya samu wannan. Amma idan mutum ya rasa wannan, ba shi da kunya, to ya rasa komai. To muna ta magana kunya, kunya, kunya. Me muke nufi da kunya? Wace irin kunyan ake nufi? Ai ana za ka ga yarinya ta yi wani kayan, ta sa kan da bai dace ba, tana yanayi mara kyau, amma da ta ga mutum sai ta sa kanta kasa. Shin wannan kunyan ake nufi? Ba wannan kunya ake nufi ba. Malamai suka ce kunyar da muke magana a kanta a yanzu ita ce kunyar da za ta hana ka saba wa Allah ko da ko kai kaɗai ne, babu kowa tare da kai. Lokacin da akwai ɗabi'ar da ba za ka iya nuna min ba, akwai yanayin da ba za ka iya yi ina kallon ka ba, idan ka kasance kai kaɗai, lokacin da babu kowa, kawo fanta babu kowa tare da kai, kana iya yin duk abin da ka ga dama. Sai ka tuna cewa idan na ɓoye wa al'ummar da nike rayuwa da su, ban ɓoye wa mahaliccina ba, yana tare da ni. Kaga kunyan Allah sai ta hana ka saba wa shi Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine asalin kunya, kunyarsa ta hana ka saba masa. Sai sa malamai suka ce idan mutum na son ya san ɗabi'arsa ta asali, shi mai kunya ne ko mara kunya ne, shi mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, ya kalli ɗabi'arsa lokacin da babu kowa. Lokacin da ka keɓe kai kaɗai, babu kowa tare da kai, ka kalli ɗabi'arka wannan lokacin, halin da kake ciki. Idan kana iya kai kaɗai ka saba wa Allah tun da ka san babu mai ganinka, to asali kai mutumin mazan ba mutumin kirki ba ne. Da baka saba wa Allah cikin mutane ba, ba ka bari ne domin saboda tsoron Allah ba, ka bari ne saboda idanun mutane. Kaga idan ka ji kunyan mutane kuma baka ji kunyan Allah ba, aikin banza ne. Saboda me? Mutane ba su da sakamakon da za su baka. Wanda ke da sakamako shine Allah subhanahu wataala. Wanda ya fi cancanta ka ji kunyansa shine Allah. Saboda ka in ka bar Allah ka ji kunyan wani Allah, aikin banza ne. Mafi girman kunyan da ake so mutum ya kasance, mutum ka ji kunyan Allah ta yanda ba za ka iya saba wa Allah ba. Ka san idan wani bai ganka ba, shi Allah ya ganka. Lokacin da kake nufin za ka yi wani aiki da yake saba wa Allah ne, lokacin da kake nufi za ka ci mutuncin, za ka yi wani abin da babu kowa wani gun, daga kai sai kai, sai ka ce wannan aikin fa idan na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka bari, to yana nufin kana kunyan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan ka ce babu Allah, babu kowa, saboda haka za ka yi, yana nufin kai dama aslan baka da kunya. Kaga sai mazala ce isa mazala ce in baka jin kunya, idan kai ba mai kunya ba ne, ka aikata duk abin da kake so, ka samu dama ka aikata. Amma duk wani abin da mutum ya aikata zai girba abun a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. Kamar da aka yi magana, lokutan mu ba su da yawa, duk da akwai bayan da dama, amma za mu dakatar da karatun a yanzu da an nuna min lokaci ya isa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Malam Aswad Alhafiz, jazakallahu khairan. Allah saka da alkhairi ga abin da ka sanar da mu ko ka karatar da mu a wannan dare mai albarka game da kunya, kunya, kunya.
Gaskiya in aka rasa kunya a cikin al'umma, to an tabe. Musamman kunyan in an rasa shi akan ɗa mace, an tabe. Domin almar'atu fi tabi'ati haliha, mace a cikin tabi'anta kamata yayi ta zama mai kunya. Aka samu mace ta yi rashin kunya, to an gama yawo. Allah kiyaye mu, Allah katarshe mu, Allah sa albarka cikin abin da ka faɗi. Mun bi ka abin magana mu ba malam ɗin ba da mu so mu yi taliki da yawa ba, malam ya gabatar da malami na biyu.